Allah shiga wata mallam. Wannan yana tambaya mai hukuncin mutumin da yana raba dukiyarsa a tsakanin 'ya'yansa kafin ya rasu, kuma zai yi in ya wannan ya dace zai yi ya raba har da 'yan uwansa?
Ban gane tambayar ƙarshe, har da ɗan uwansu kamar
Na wato kamar zai ba 'yan uwansa wani nasibi a ciki.
To baya ba daidai ne mutum ya raba gadon satin bai mutu ba. Akwai wani wanda ya yi wannan a zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, ya kira shi yake masa, idan ka zarce da wannan zai yi maka duka kuma zai maka ukubar da ba taɓa yi wa wani ba. Saboda haka baya halatta ka zo ka raba dukiyarka gado, ba wai kyauta ba. Ka yi kyauta da dukiyarka ga 'ya'yanka, ka raba musu tun kana rai, baka jin tsoron mutuwa ba wani abu, ka ba su kai ka zauna, wannan ja'izi ne. In kana so ka yi, ka yi. Amma ka zo lokacin ka zaci za ka mutu misali, kana jin tsoro kada a zalunci 'ya'yanka, to sai ka zo ka raba musu. Wanda irin rabawa za ka yi? Za ka raba tsakanin mace da namiji daidai, ka daidaita su, ko kuma za ka ba su lizzakar misul hazzulun sayeni ne? In ka yi haka ma baka yi daidai don baka bi sunna ba, don wannan ba zai yiwu ya faru ba sai bayan kai ka bar duniya. In kuma ka ce ka daidaita tsakaninsu, ka saba ma sunna gabaki ɗaya. Saboda haka ka gani, wato ba shi wa mutum ya raba gado tun bai mutu ba. Al'ada ce wasu mutane suna yi, amma ba ta da kyau. Ko da shike mutum yana gani irin zalunci da musulmi suke wa junansu, wato suna nuna yawanci mutum yana sallah yana azumi sai zo ya kafurce ta hanyar wato wannan batu da ka faɗa na gado. Sai ya zo ya ce shi bai yarda da yadda Allah ya yi ba. To kaga mutumin da ya ce abin da Allah ya yi bai ishe shi ba, ya karyata Allah, ya karyata hukuncinsa, kaga ya bar musulunci. Saboda haka idan mutum ya ga halaye irin wannan, zai za mu ce ya Allah, Allah, Allah ya sauwaƙe. Ya kamata musulmi su koma gyara, jaddada imaninsu da Allah, imaninsu da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan batun gado na tabbata da yawa za su halaka saboda wannan. Sai ka ga mutum ya mutu, wayanda ya bar su baya su yi ƙarya, su canza washin da ya yi, su cinye haƙƙin junansu, kuma jama'ar tare ya ba ruwansu, ba za su ce musu a'a ba. Alhali ko ya kamata irin wannan iya faru, musulmi su taru su ke ma azzalimi ka tsaya, ba haka ne hukuncin Allah ba, ga hukuncin Allah yadda ake yin sa, a raba wannan gado ga waɗanda sun cancanta, wayannan da suka cancanta kuma a raba musu yadda Allah ya faɗa. Wannan shine hukunci. Amma shiru da jama'ar musulmi suke yi, da kuma yadda wasu mutane kwaɗayin yana sa su karya dokokin Allah wajen gado, lalle Allah ba zai bar su ba, kuma Allah ya kiyashe mu. Lalle akwai masifa a cikin wannan abu da musulmi suke yi.
Wannan yar wata tambaya ne.
Na waɗancan ƴan uwansa da kace za a ba su, ƴan uwansa ai ba za a ba su abinda ba za a ba su, tunda inda ya bar ƴaƴa wato maza zalla, in ya ba da ƴaƴa maza da mata ba za a ba su ba, in kuma ya bar mata da maza to ai matan ba za su cancanci abin duka ba, suna ɗaukar sulusaini, abin da ya saura zai koma ga magada asaba, waɗanda su ne ƴan uwan mamaci wato na asaba. Ka gane ko? To asabatu su ne suke ɗaukan abin da ya saura.
Ita wannan baiwar Allah tana tambaya mallam, yaya hukuncin ziyarar mace a kabari? Ba in ta je wani irin addu'a ya kamata ta yi?
Mace tana iya ziyartar kabari kamar namiji, sai dai ba a bata izini ta raka mamaci zuwa makabarta tare da maza lokacin da ya rasu ba. Amma bayan haka tana iya ziyartar kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha, da na hana muku ziyartar kabura, amma yanzu na yi muku izini ku ziyarci kabura, domin ita ziyarar kabura tana tunatar da mutum da lahira, ko ba haka ya faɗa ba? Saboda haka mace tana iya ziyartar kabari kuma ta yi sallama kamar yadda ana sallama, ana ce assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin wa antum as-sabiquna wa nahnu lahiqun wa inna insha Allah bikum lahiqun, zuwa da ƙarshen abin da ake faɗa. Kuma ta yi musu addu'a Allah ya gafarta musu, ta karanta qul huwa, ta aika.
Musu ta roƙi Allah isar da ladarta zuwa gare su. To irin waɗannan abubuwa da su istighfari duk in ta yi babu laifi. Amma ta kai mutane su zauna kan ƙaura suna wasu karatu karance karance, to wannan ba a gada ba, ba a gada ba. Alƙur'an da abu mai kyau ne, ko a gida ka karanta ka ce Allah isar da ladar zuwa mamacinka, Allah Ubangiji zai isar. Ko an gane abin da nake nufi? To saboda haka mata suna da izini, suna da haƙƙin ziyartar makabarta, kuma suna da haƙƙin su je a wannan makabarta su yi ma masu waɗanda suka mutu su yi musu addu'a yadda dai yadda sunna ta faɗa. Bismillah.
To Allah ga wata mallam, shi wannan yana tambaya mutumin da idan kullum ya fara wani lamari yana son yayi ko wani tafiya, zai je wajen mai bugun ƙasa, sahibin ramli, ya buga masa, ya duba masa daidai, ya bashi labarin abin da ya zai yi ko ba zai yi ba kafin ya fara aikin na. Mallam, ya lamarin sai yake?
To lamarin shi lalatacce ne. Ai bai kamata ya je wurin mai abin nan ba ne. Ka'idan da aka yi, zai yi raka'a guda biyu ne a gidan shi, ya karanta Fatiha da inna anzalnahu da Fatiha da iza ja'a nasrullahi ko kuma alam nashraha. Ya yi raka'a guda biyu ɗin nan, ya karanta inna anzalnahu kafa shida, ya fita ya tafi tahiyansa, ba abin da zai same shi sai alheri. Amma ya je wurin mai duba, boka, ya yi mishi abu, duk aikin banza ne. Babu masanin gaibi sai Allah. Saboda haka duk wannan zance ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ai ya ce la tirata fil islam, babu tira fil islam. Tatayyuri shine kace lalle in na tafi wani abu zai same ni, haka ba gaira ba dalili, kurum kace tsuntsun nan tunda ya kuka, ya yi min kuka wannan gefe, wani abu zai same ni, ko kuma na fita tunda na ga yaro to wani abu zai same, ko kuma namiji zai same, ko yarinya, duk da abin da ka canfa. To wannan shari'ar musulunci ta hana. Akwai fa'al hasan, manzo Allah yana son fa'al hasan. Ka fita ka ji wata kalma mai kyau, kana fita za ka yi tafiya sai ka ji wani yana kira Salim, Salim, wato amintacce, amintacce, to kana jin wato ka ji daɗin wannan yana da kyau. Ko kuma ka fita kana tafiya sai ka ce ai insha wasu suna maganan su lalle in Allah ya yarda za su kuɓuta kuma za su kai lafiya misali, kai kuma ka ɗau wannan magana ga kanka kai amfani da shi. Wannan shine fa'alul hasan, fa'ali yana da kyau, ba komai a kansa.
Na'am. Sai ƴan masu neman addu'a.
To madalla.
Lokacin Allah sallallahu.